Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi tur da Allah wadai da sace ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati ta Kagara da ke jihar Naija, tare da shan alwashin kuɓutar da sunan ba da jimawa ba. Yayin da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ke ci gaba da sabunta kati ga mabiya da nufin tunkarar kakan zaɓen shekarar 2023. A yanzu haka akwai yiwuwar tarwatsewar jam'iyyar biyo bayan zargin ware 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora daga waɗansu jagororin jam'iyyar. Duk da tabbatar da ingancin aikin gadar ƙofar Nasarawa daga kamfanin da ya aikin wannan kwangila, mabiya gwamnatin Kano na ci gaba da fayyace dalilan rushe gadar da nufin samar da wacce za ta dace da duniya 'yar yayi, duka da ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashe na 39 ya ba da dama. A safiyar wannan rana ta Laraba ne aka wayi gari da sace waɗansu ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati ta Kagara da ke jihar Naija. Rahotanni sun tabbatar da cewa waɗansu 'yan bindiga ne sanye da kakin soji suka kutsa cikin wannan makaranta suka yi awon gaba da mutane har 42. Tuni dai labarin sace waɗannan ɗalibai ya isa kunnuwan shugaba Buhari, wanda ya sha alwashin ceto su nan ba da jimawa ba. Har ma ya ba da umarnin aika wata runduna ta tsaro domin haɗa kai da gwamnatin jihar Niger da shugabannin al'umma domin ceto ɗaliban salin alin ba tare da an cutar da ko guda ba. Yana mai yin Allah wadai da harin da ya kira na matsorata kan ɗaliban da ba su ji ba su gani ba. Wannan da ya ba shine karo na farko da 'yan bindiga ke sace ɗaliban makarantar sakandaren kwana a wannan ƙasa ba. Idan dai za a iya tunawa, a ƙarshen shekarar da ta gabata ne aka sace fiye da ɗalibai 300 a makarantar sakandaren Kankara da ke jihar Katsina, ko da dai an saki ɗaliban mako guda da sace su. Wannan dai wani al'amari ne da waɗansu ke ganin gazawar gwamnatin a fili, duk da ikirarin da take na shawo kan matsalar tsaro, musamman ma a yankin arewacin ƙasar da lamarin ya fita a zara. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da hankulan mabiya jam'iyyar APC ya koma kan karɓa tare da sabunta rijistar jam'iyyar da nufin shirya wa tunkarar kakar zaɓen shekarar 2023. Wani tuntuɓe daɗin gudu kuwa shine ƙaruwar da jam'iyyar ta samu a ranar Talata da ta gabata na shigowar guda cikin jagororin siyasar shiyar kudu maso yammacin wannan ƙasa, wato tsohon gwamnan jihar Ogun Gbenga Daniel. Rahotanni sun tabbatar da cewa gwamnonin jam'iyyar APC biyar ne suka karɓi Benga a gidansa da ke Shagamu. Gwamnonin da suka haɗa da Abiodun na jihar Ogun ɗin, sai Rotimi Akeredolu na jihar Ondo da Atiku Bagudu na jihar Kebbi, sai Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano da kuma na jihar Niger Abubakar Bello. Dukkanin gwamnonin sun yi maraba da wannan babban kamu, suna mai tabbatar da irin gudunmawar da Bengan zai bayar ga ɗorewar ci gaban Najeriya, tare kuma da sa ran gabatar da shi ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan ba da jimawa ba. Tun gabanin nan kuwa Benga ya bayyana dalilansa na shiga jam'iyyar APC da cewa ya yi duba ne ga halin da Najeriya ke ciki a yanzu da ke da buƙatar haɗin kan jagorori guri guda domin tunkarar ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta, kamar dai yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN ya rawaito. Idan masu sauraro ba su manta ba, Gbenga Daniel shine mutumin da ya kasance daraktan yaƙin neman zaɓen Alhaji Atiku Abubakar a takarar shugabancin Najeriya cikin jam'iyyar PDP a shekarar 2019. Sai dai tun bayan ayyana faduwar Atiku zaɓen a wannan shekara, Benga ya don ƙofar da jam'iyyar ta PDP. Ya kuma ɗare bisa katanga in banda a yanzu da ya ga dacewar durowa cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Ko da yake rahotanni sun tabbatar da yadda ya dinga baiwa jam'iyyar gudunmawa a zaɓen gwamnan jihar da ya gabata. Sai dai a lokacin da jagororin jam'iyyar APC ke ganin sun yi babban kamu a mataki na tarayya, a nan jihar Kano kuwa jam'iyyar ce ta tafka asara na ficewa tsohon wakilin Gwale a zauren majalisar ƙasa Honorable Muhammad Husar Galadanci, wanda ya tsallake daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP tsagin ambasada Aminu Wali.
Wannan ya faru ne bayan ainihin neman maslaha da sulhu tsakanin wannan ɓangare biyu, da ɓangaren mai girma Rabiu Musa Kwankwaso da ɓangaren shi ambassador Aminu Wali, wanda a ƙarshe dai da su sun amince da farko, shi ma kuma ya amince, ƙarshe dai shi ya ainihin janye ya kuma ƙiyarda da wannan sulhu. To sakamakon wannan abu ainihin na koma ɓangaren sa Aminu Wali domin Allah subhanahu ta'ala muke fata ya ba mu nasara. Shi ma kuma mai girma Rabiu Musa Kwankwaso muna fatan insha Allah zai amince a nan kusa a wannan maslaha domin a samar da makoma kyakkyawa ga al'ummar ƙasar nan baki ɗaya.
Honorable Muhammad Husar Galadanci kenan, tsohon wakilin al'ummar karamar hukumar Gwale a zauren majalisar ƙasa da ya rungumi jam'iyyar PDP bayan don kufar da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Jam'iyyar da waɗansu 'ya'yanta ke kokawa kan yadda aikin sabunta tare da karɓar rijista ke gudana.
Amma kafin mu kai ga jin yadda ake ci gaba da musayar yawu a yankin karamar hukumar birnin Kano kan wannan batu, bari mu ɗauki kalaman dattijo Falalu ɗan Santsi, wanda ya zo yin kira ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya yi dukkanin mai yiwa domin ganin an raba Honorable Abdullahi Abbas da kujerar riko ta shugabancin jam'iyyar APC.
Domin duk lokacin da aka ce shugaba baya da magana, baya da siyaƙil kalami, magana wadda take ta dace da al'umma, ko kai gwamna baka yin irin waɗannan maganganu.
Amma ba shauƙi ba ne ba na an ga tarin magoya baya ga lokacin da ake furta irin wannan kalama.
Shi izza ce kawai, yana da izza. Kuma a ka'idar shugabancin jam'iyya idan ka ce za ka yi izza, more special gari irin Kano, billahi lazi tarwatsewa za a yi a baka. Ba ta nuna ba, yanzu ya ci ƙofar gidansa ne, ya ci local government ɗinsa ne. Idan ka je ƙofar gidansa ba, yana jira fa sai mutane ma sun ɗaga mara hannu, ya shiga mota shi kadai, duk unguwan nan tasu wallahi ba wanda zai ci a dawo lafiya.
Amma ba ya ce kalaman nan ku ne watakila ko kunnuwanku suka ji a haka ba, shi ba abin da yake nufi ba.
Izza ce. Ai ni ba na son ma in maimaita su, amma ni ka kula, ni yanzu magana ba ta tashi nake ba, ta mai girma gwamna nake yi. Mai girma gwamna, da Allah dan Annabi, idan kana son jam'iyyar nan a tara jama'a, a ci gaba da yin abubuwa na arziki, tunda kai mutumin arziki ne, ka riƙe amana, kana yin aikace aikace, dan Allah dan Annabi, kana da jama'a. Ai yanzu Muhammad Garba ɗin nan, kwamishinan yaɗa labarai, idan ka ɗauko shi wallahi ko shugabancin jam'iyyar Najeriya aka ba shi wallahi ba za a faɗi ba.
Alhaji Falalu ɗan Santsi kenan, guda cikin 'yan siyasa a jihar Kano. Kanan da har kawo yanzu 'ya'yan Kwankwasiya ke ci gaba da mamakin kan yadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ɗauki aniyar rushe gadar ƙofar Nasarawa, lamarin da Muzammil Lulu ke ganin rushe gadar fa ba ƙaramar asara bace ga al'ummar jihar Kano.
Gadar Nasara ta al'ummar jihar Kano ce, ta talakawan jihar Kano ce. Ina so in gaya ma gwamnati ta rasa yadda za ta yi wa al'umma, ta rasa yadda za ta dace aikace aikacen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano. Duk abin da za ku yi ba za ku iya tashi aikin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma yau mu talakawan jihar Kano muna tabbatar da cewar an taba mu nan, an taba mu nan, an taba mu nan, mun yi shiru. To an zo gabar da ba za mu yi shiru ba. Kuma ina so in tabbatar da cewar wannan gada ta Nasarawa ta mu ce, ta al'ummar jihar Kano. Duk wani kaf out a jihar Kano an riga an yanke shi. Abin da yasa gadar Nasarawa wani kaf out ake gano a ɓangaren gefe da gefe, ake so a ce za a rushe ta dan a yanka kaf out, domin nan ne ya rage a cikin birni.
Amma ina ka samu wannan labarin?
La kajika, muna kira da gwamnati, wannan tsari ba tsari ne da talakan jihar Kano yake so ba. Talakan jihar Kano abin da yake so a zo a yi masa aikace aikace na alkhairi.
Amma ba aikin ba ne ba aka ce za a gyara ita kanta wannan gada saboda tana kacin ko.
Ai babu wani gyara da za a yi mata. Gadar da ina gaya ma a duniya, a America, a London, duk inda kaga an hasko mak din jihar Kano, wannan gadar tamu ta Nasarawa ita yake haskowa. Yau ina gaya ma gwamnati ta yi gadoji guda biyu a jihar Kano, amma har yau an gobe a sa ta a cikin mak din jihar Kano. Har yau an gobe idan NTA suka hasko jihar Kano, gadar Nasarawa ce. To wannan shi ya tsare musu, su rasa yadda za su yi. Yau ku ji da magana kati ta jam'iyyar ku. Yau ina gaya ma talakan jihar Kano da 'yan jam'iyyar ma sun ƙi su fito.
Amma daga nazarin da Musa Mujahid zai tawa yayi kan wannan batu na gada, akwai buƙatar haska wa mutane irin su Muzammil Lulu falalar da ke tattare da rushe wannan gada ta ƙofar Nasarawa da ake ta cece ku ce a kanta.
Wanda yau a duniya Kano an zaɓe ta a cikin manyan birane wanda suke da samun ci gaba musamman a Afirka, wanda kuma dalilin haka shine yasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙoƙari duk gwamnatocin baya ba su kammala ginin kasuwar duniya ta Dangoro ba sai a gwamnatinsa. Aikace-aikace da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi na bunƙasa jihar Kano shine ijanyo wa'annan 'yan gaza gani suka yi soki a niyyarsa na gyaran gada wacce ake a ƙofar Nasarawa, wanda gyaran wannan gada da ta yi zobe ta yi maganin sauro ba ta cikin ka'ida na standard na gadoji da suke a duniya. Kuma sanin kowa ne cewar ci gaban da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kawo, musamman na bunƙasa kangon daula a mai da shi kasuwar duniya na ci gaban 'yan kasuwanni da za su rinka zuwa baki, investors da za su zo su bunƙasa kasuwanci a jihar Kano, wanda shi ne zai cimma muradan karni na Kano ta zama yadda aka zaɓe ta a cikin jihohi na Afirka wanda suke da ci gaba akan musamman mu da muke da kambun kasuwanci. Mu ba cewa muka za mu rushe gada ba, amma dai idan mutanen nan suka ci gaba da cewa idan sun karɓi gwamnatin da suke mafarki wanda Allah ba zai ba su nasara ba, wallahi duk wanda muka ƙara ji ya ƙara zuwa yake cewa zai rushe, mu ma dole ne mu ce za mu rushe gadar da ita ce zuciyarsu, wanda kuma ɗungushe aka yi a wajen aiki.
Kun gwammace ku yi barnatar da dukiyar al'ummar Kano?
Kunne muka yi, idan sun ce za su rushe dukiyar talakan jihar Kano, to mu Ma za mu rushe aikin da suka yi mu gyara.
To ai ita gadar ta mutanen jihar Kano ce, ba ta gwamnati ba ce.
Ai ina so in gaya maka, ai babu abin da suke kamfen da shi da duk wani kuri na dan Kwankwasiya illa magana gada. Mu ciya muka yi za mu zo mu gyara ta ta koma standard. In suka ƙara maganar rushe-rushe, to mu ma za mu rushe.
Musa Mujahid Zaitawa kenan, hadimi ga Sanata Omo Agege, mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasa. Shi kuwa Sunusi Ɗankoro zuwa ya yi domin bayyana irin nasarar da yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta ke samu. Biyo bayan tsayuwar daka da ya ce waɗansu jagororin yankin sun yi saɓanin wakilinsa a zauren majalisar ƙasa.
Bayan godiya ta yi murna da kuma godiya da ziyara da ya kai karamar hukumar Ɗanbatta tare da mai girma Alhaji Ahmadu Haruna Zago, ciyaman ɗin Zago Aƙida na ƙasa, kuma ɗan takarar APC na jihar Kano a jam'iyyance Allah su yarda. Bisa kai ziyara da suka yi gidan wutan mu da ke karamar hukumar Ɗanbatta. Wannan gidan wuta kusan shekaru 10 aka daina aikinsa. Dan majalisar tarayya ya gaza, domin harka ce a Abuja, idan za ka yi ta a majalisar tarayya sai da turanci. To an samu matsala ga namu, aiki ya tsaya cak. Mai girma speaker, ka karɓi aikin nan, mutane sun ma godiya. Idan Allah Ubangiji ya sa ka gama aikin nan ka yi shi, akalla ba ƙasar ba za mu ɗauki ma'aikata gurin nan, za a ɗauki mutum 1,500 wanda ya haɗa ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Makoɗa, Kunci, Tsanya, duka sayan iba. Ko ba komai ka kawo mana alkhairi ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ka ɗora akan abin da Dr. Mansur Muktar ya yi.
Amma wannan kana magana dan majalisar tarayya, ai ana gani hurumi ne da ya shafi jiha da kuma gwamnatin jiha.
E, tun da shi ba zai iya ba, ai dole a taimaka masa daga jiha. Wannan shugaban majalisa ne, tafiya yake, jami'an tsaro na bin ana majiniya. Wancan kukurman dan majalisa ne, ya je majalisa ba iya kamai a cikin ta.
Amma kun san kurma ne kuka zaɓe shi ba karo ɗaya ba karo biyu ba.
Wallahi kadara ce.
Ba wai ga Sunusi Usman Ɗankoro kaɗai ba, shi ma Mustapha Muhammad Garo na ganin dukkanin wata nasara da aka samu kan zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata ta biyo bayan irin gudunmawar da waɗansu mutane da ƙungiyar Ganduje Murtala Garo Sport Group suka gano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Musa Mai Gwal.
Mai taya mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje murnar samun wannan nasara da muka samu gaba ɗaya lokacin gama namu na Kano State guda 44 ciyamomin mu masu albarka. Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba su ikon sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora musu. A nan zan yi amfani da wannan dama kawo manya-manyan shugabanni na a siyasance a matsayi da Allah ya ɗaga darajar su zuwa mataki na wasu sun maimaita, wasu kuma a cikin su za su ɗora daga inda suka tsaya insha Allah. Da farko akwai Alhaji Salisu Kabir Kabo, Salisu Kabir Kabo, Allah ya saka masa akai, mutum kiki ne. Sai in koma municipal, akwai Faizu Alfundiki, shi ma Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara darajarsa. Muna da Nasara Local Government Awwal a Ramfosu, shi ma Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara daraja a tare da shi. Sannan akwai Ƙaraye, manya manya mutanen mu na Ƙaraye, Allah ya taimaki Isiyaku Balarabe Ƙaraye, Allah ya taimake shi ma. Sai mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya saka maka da alkhairi irin wannan gudunmawa da ke ba a wannan jiha ta mai albarka. Mutane muna ba mutane haƙuri domin abubuwan da ke faruwa, kowa ya san yanayin da muke shiga ciki a wannan ƙasa ta mu, ba ma ƙasa Najeriya ba, dukkan wannan abun da korona ta shafa da sauran ibtila'i da ya ringa faɗa a ƙasashe. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana sassauci kuma ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da muke fama da shi.
Matashi Mustapha Muhammad Garo kenan, kakakin ƙungiyar Ganduje Murtala Garo Sport Group. To kamar dai yadda aka ji, tuni zababbun shugabannin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano suka karɓi rantsuwar kama aiki, wanda kuma Honorable Muhammad Baffa na Takai ya dace da zama shugaban shugabannin ƙananan hukumomi wato Algwan. Har ma muka je wakilin Takan a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano, Honorable Musa Ali Kachako, na bayyana godiya da jin daɗinsa da wannan tagomashi.
Bayan kammala zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, da Allah cikin ƙudurarsa da yardarsa da sahalewarsa Allah ya ba mu kujera babba a ƙaramar hukumar Takai ta mai girma ciyaman ɗin ciyamomi, shine algon ciyaman na jihar Kano, wanda da izinin Allah Honorable Muhammad Baffa Takai, zaɓaɓɓen ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Takai, ya zama cikin yardar Allah ya samu wannan kujera. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da mai girma mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Muna godiya ga kwamishina na ƙananan hukumomi Kwamanda Murtala Sule Garo. Muna godiya ga shugaban jam'iyya na APC dan sarki jikan sarki. Muna godiya ga kafatanin shugabannin ƙananan hukumomi 43 da suka ba da goyon baya ga wannan, domin tsari ne na maslaha ko zaɓe. Sahalewar wannan gaɓoɓi da na faɗa, Allah ta'ala ya tabbatar da wannan. Muna godiya ga Allah, muna miƙa kafatanin godiyarmu na ƙaramar hukumar Takai da al'ummar baki ɗaya, musamman 'yan jam'iyyar APC, da fatan Allah cikin yardarsa da ƙudurarsa ya dafa wannan bawan Allah cikin ƙoƙarin kawo hidindimu na alkhairi na ƙaramar hukumar Takai.
Honorable Musa Ali Kachako kenan, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Takai a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano. Daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa ma dai an je Honorable Awwal Lawan Aramfosu a ranar da ya shiga ofishinsa. Na jaddada yin aiki tare da dukkanin masu son ci gaban al'ummar yankin ƙaramar hukumar ba tare da yin la'akari da jam'iyyar da wani ya fito ba.
Muna fatan Za ku ba da haɗin kai mu samu mu yi nasara. Abokanan aiki na wanda aka zaɓe mu tare, wato kansiloli. Ina so kamar da na faɗa shekaran jiya da muka makabarta cewa mu ji tsoron Allah, mu dubi amana da Allah ya ba mu ta mutanen ƙaramar hukumar Nasara. Abin da za mu yi da tunani, mu duba cewa me za mu yi mu kyautata wa wannan al'umma na ƙaramar hukumar Nasara ne, ta yaya za mu yi mu taimaki jam'iyyar APC. Da kowa ya riga ya sani yanzu ni zaɓaɓɓe ne, kowace jam'iyya kake ni shugaba ne kuma a hakin sa kai. Haka mutum ko da musulmi ne, kiristan ne, pagan ne, ko wanda addini yake, inda na ƙaramar hukumar Nasara ne yana da haƙƙi a kan. Dole ne mu yi ƙoƙari mu yi adalci, mu tabbatar kawo ci gaba, mun yi abubuwa wanda za mu fitar a wajen Ubangiji. Sannan kira na na gaba ga ma'aikata na wannan ƙaramar hukuma wanda za mu yi aiki tare da su, kuma ina so su ji tsoron Allah, duk abin da za su ko abin da za su zo da shi ko abin da muka kawo za mu aikata, kar su kawo son rai a cikin su. In muka yi wannan, insha Allah za mu yi ƙarshe mai kyau.
Honorable Awal Lawan Aramfosu kenan, zababben shugaban karamar hukumar Nasarawa. Daga Nasarawan kuma bari mu karasa yankin karamar hukumar Fagge domin ɗaukar kalaman Aminu Ishaq, wanda ke yaba Honorable Aminu Suleiman Goro, wakilinsa a zauren majalisar ƙasa, bisa yin uwa da makarbiya wajen tabbatar da barista Abdul Adamu Fagge cikin kunshin kwamitin kula da kwalejin tarayya ta Hussaini Adamu da ke Kazauren jihar Jigawa.
A bisa sanya barista Abdul Adamu Fagge a kwamitin shugaban ƙasa na ziyarar manyan makarantu, wato makarantar Hussaini Adamu Federal Polytechnic da ke Kazaure. Ya sa shi ne a kwamiti na ziyara domin duba dokoki da ƙa'idoji na tafi da wannan makaranta.
Amma shi wanda kake magana, ta ina kake ganin zai taka rawar da ake buƙata domin samun waccan nasara?
Tun da dama shi kwamiti ne wato na kula da dokoki da ƙa'ida ta tafiyar wannan makarantu, shi kuma wannan barista Abdul Adamu Fagge babban lauya ne wanda kuma dama harkar doka ya sani. To kula da doka kaga haƙƙi ne dama na lauya, ya san dokar sannan kuma zai san cewa lalle wannan doka an bi ta, kaga zai zamanto an ɗora ƙwarya a gurbinta ne.
Matashi Aminu Ishaq kenan daga yankin karamar hukumar Fagge. Da wannan kuma bari mu koma kan batun rijistar jam'iyyar APC a nan Kano, wanda muka ji wakilin Nasarawa a zauren majalisar tarayya Honorable Nasir Al Ahmad ya bi sahun shugaba Muhammadu Buhari da gwamna Ganduje wajen sabunta tasa rijistar.
Yau ranar farin ciki ne. Ranar farin ciki ne domin yau rana ne wanda duk muka fito yin sabuwar rajista ta jam'iyyar APC. A yadda kuka sani a baya, lokacin da aka yi rajista ta baya, wasu shekarunsu bai kai ba, wasu 'yan shekara 16 ne ko 'yan 17, amma yanzu Allah ya sa wasu shekarun nasu ya kai da za su iya fitowa su taka rawa a jam'iyyar APC. Kuma a kullum mura duba mura bin umarnin shugaban jam'iyya, ko kuma zan ce shugabancin jam'iyya tun daga national, yadda ta fito ce kowa ya fito ya yi sabon rajista. To mu ma mun fito yau don mu yi rajista, mu tabbatar cewa kuma al'umma karamar hukumar Nasarawa su ma sun fito kwansu da kwarkwatarsu don su yi rajista.
Honorable Nasiru Ali Ahmad kenan, wakilin al'ummar karamar hukumar Nasarawa a zauren majalisar tarayya. Daga yankin karamar hukumar Tarauni kuwa, shugaban dattawan jam'iyyar APC Alhaji Tallame Unguwa ke yabawa bisa tsarin karɓa da sabunta katin jam'iyyar APC a wannan yanki, musamman ma ganin yadda aka tanadar wa wakilinsa Honorable Hafiz Kawu Tasa tun ma gabanin ya zo Kano domin ya karɓi rijistar.
Wannan kati wato ya fito da farin jini sama da abin da ya faru a baya. Amma ka duba mazaɓan namu guda 10 na Tarauni, ko ita kanta wannan rijista da wani dan majalisa namu yayi na tarayya, saboda baya gari ne, amma aka ajiye saboda ya zo yayi. Amma duka mazaɓan nan guda 10 yanzu guda ɗaya ba za ka samu rijista a ƙarar hukumar Tarauni, ta ƙare saboda farin jinin wannan jam'iyya tamu. Muna gode wa mai girma shugaban jam'iyya da aka zo aka ga jam'iyya cewa kati ya ƙare, a cikin gaggawa aka buga masa waya, ya ɗauki waya kuma ya tafi Abuja domin a je a ƙara nemo wannan kati a kawo jihar Kano.
Amma ana ganin ai al'umma ba su fito sun yi wannan a kati ba bisa yadda ake gani jam'iyyar taku da alƙawarurrukan da ta gaza.
To ai shi dan adam wanda ba ra'ayin jam'iyyar ne da shi ba, ko mai kai zai ce maka bai kyau ba, amma du mai hankali shi ma da idan jam'iyyar da ba tamu ba ya san akwai hadari a gaban su. Irin wannan turuwa da aka yi aka to rijista ko 3,000 sun zo wannan guri a matsayin riƙe dan majalisa.
Kun gamsu da salon wakilcinsa kenan shi dan majalisa?
A Ai dan majalisar mu na yanzu Hafizu Kawu Tarauni, abin da yake wa wannan karamar hukuma dole ya jawo kansa farin jini, domin ana yi mutane aiki. Da za ka zaga sati mai zuwa ka zago mu zaga da kai ga irin titunan da aka kawo da wato asibitoci da ake yi da firamare da ake ƙara ginawa a wannan karamar hukuma.
Sai dai saɓanin yadda Alhaji Talle mai unguwa da ke yabawa bisa yadda wakilin Tarauni a zauren majalisar ƙasa Honorable Hafiz Kawu ya sabunta tasa rijistar. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata an jiyo yadda wakilin ƙaramar hukumar birni Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ke kokawa bisa yadda aka hana shi tasa rijistar. Ko da yake shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ya bayyana cewa ba hana shi akai ba. A'a, wakilin ne kawai ya zo a makare a sa'ilin da rijistar ta ƙare. A yau ma dai shugaban APC na mazaɓar Sharaɗa Alhaji Abdullahi Sharaɗa ya zo domin bayyana mamaki kan yadda ya je wakilin na kokawa da hana shi rijistar.
Abin da bai sani ba, ita rijistar nan gaba ɗaya mazaɓin mu Sharaɗa a kwana 3 ta ƙare. Shi kuma tun 9 ga wata aka fara rijistar nan, bai zo mazaɓa ya ce yana so a yi masa ba. Duk da haka mun ajiye masa faya guda biyu. To amma da bai zo ba har muka ga kwanaki ya ja masu kuma zuwa a yi musu suna ta zuwa, sai ce a yi wa wayannan mutanen. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani.
To amma kuma an ji shugaban jam'iyya yana cewa gaba ɗaya ya ma zauna ne a gidansa ba tare da ya zo inda ake yin ita wannan rajista ba, ya ce sai dai a je gida a yi masa.
Da farko ya ce an yi masa hiba zai zo mazaɓa ya yi ba, an turo daga state an zo gida an masa. To mu kuma muka ce a to ai ya hutar da mu. To kawai zan daga baya sai muka je ya zo kuma ya dawo ya kirawo mazaɓa ya ce wa a zo ya masa. To lokacin kuma da ya kirawo magana ta gaskiya ta ƙare. Idan yana so a yi masa rijista ya bari yanzu an tura Abuja, idan aka kawo rijista ya zo mazaɓa inda kowa yake zuwa a yi masa, domin Buhari ma Daura ya je aka yi masa.
Ba kuma wani gilli ne na ƙarƙashin ƙasa ya sa kawai kuka ce ta ƙare ba?
Ai jam'iyya so take kowa ya zo a yi masa.
Yayin da Alhaji Abdullahi Sharaɗa shugaban jami'ar APC na mazaɓar Sharaɗa ke wannan batu, shi kuma mai magana da yawun wakilin na birni wato Faruk Malami na ganin babu wani dalili da za yi togaciya da batun rijista ta ƙare, sai dai idan da wata a ƙasa.
Wannan maganar babu ta shifcin giza ne, saboda haka inda mai girma shugaban ƙasa ya tafi mazaɓarsa ya je samun rijista a rumfar zaɓe, haka mai girma gwamna ya je da magoya bayansa, haka jagoran mu shugaban kwamitin tsaro Honorable Shaban Ibrahim Sharda dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar kuma birnin Kano da kewaye ya dandazon magoya baya domin zuwa salantar firamare bakin akwatinsa ya sabunta tasa rijistar tun misalin ƙarfe 3 muke nan, amma sai ga shugaban jam'iyya na karamar kuma birni yake cewa rijistar ta kare. Duk ƙananan hukumomi 44 babu inda ta kare sai municipal. Duk ƙananan hukumomi 44 ba inda aka samu irin wannan matsalar sai a gurin masoya shugaban kasa Muhammadu Buhari. Ha ba shugaban jam'iyya, in dai ba zargin da muke ba, shugaban jam'iyya na karamar kuma birni sun sai da wannan rijistar ta sha abin Ibrahim Sharaɗa a ce ta kare. Irin wannan kuka fa a baya Allah ya ba shugabancin nan Shaban Ibrahim Sharaɗa, ko kuna so ko ba kwa so, tunda Allah ya kaddara shine lamba ɗaya a karamar hukuma, haka za ku hakura. Kuma babu rijistar zaɓen ma in Allah ya bashi zai ci. Sau na haka ina jin hankalin shugaban jam'iyya da PRO na jam'iyya na jiha su duba su ganin cewar wane ne ya ce mun ce a zo gida a sabunta mana rijista ko hotel. Hasali ma shugaban jam'iyya wani labarin da muka samu na karamar hukuma sun ce yaron da zai washe a bar rijista ya tafi ɗaurin aure Garko ne ko Rano. A ina ake ɗaurin aure ƙarfe 3 a jihar Kano ranar Litinin? Ina so in ja hankalin magoya bayan Shaban Ibrahim Sharaɗa, kwantar da hankalinku, al'umma sun shaida Shaban Ibrahim Sharaɗa mazaɓarsa da shugaban jam'iyya na lokacin gamman ɗinsa da mazaɓarsa ne ba sa ƙaunarsa a wannan jam'iyya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kafin mi sallama muna amfani da wannan dama domin taya Muhammad Suleiman gama murna. Bisa naɗa shi da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin mai ba shawara na musamman kan wayar da kan al'umma. Muhammad Suleiman Gama dai na ɗaya daga cikin shugabannin farko na gidan Radio Freedom kafin daga bisani ya jagoranci gidan Radio Tarayya Pyramid a matsayin manajin darakta. Muna addu'a tare da fatan Allah ya taya riƙo. A madadin mashiryin shirin Nasiru Salisu Zango da dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Khalid Shatima, Adam Suleiman da Abdullahi Lawan Dalhatu. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.